Faɗimatu.
A shekarun ki nawa?
Shekara ta 43.
Waɗannan yara da kike tare da suwa, ya kike da suwa?
Iyana ne.
Ina mahaifinsu?
Mahaifinsu Allah ya mai rasuwa.
Wannan wuri da kuke rayuwa, me a matsayin wurin gare ku?
Ubansa ya mutu, dan abin da an ka samu na ciccita da sana'ar da na kai na sai wurin. Da na sai hili, sai kuma Allah ya taimake ni da ƙosan rogo da gala da rake, kuma Allah ya taimaka ni samu ni gini.
To bayan kun wannan ginin kuma me ya kawo a zama a wannan wuri? Ganin cewa ga wurin kamar turan wurin ya an kai kun ka haɗa wannan wuri?
Wallahi da sai da rake, ɗan yaro na sai da rake, ina sai da kunu, ina sai da gala, na samu na sai wanga kwana, sai an ka buga man saboda gidan da muke na haya an tsawale mu, an ce mu tashi mu bar gidan.
To wannan wuri da na gani, ya kuka kwana, tsaye kuka kwana ko kuma haka zanne kuka kwana?
To wanda ya ji an mace shi sai ya tashi zanne, an wani ya huta kuma wani ya kwanta.
Haka kuke kwana nan ciki?
Haka muka kwana.
To ya kuka yi ana ruwan sama?
To zanne muka yi, an ɗauke ruwa sai mu ɗan kwanta mu samu mu laɓa.
To yanzu da aka wannan sanyi, haka kike kwana da waɗannan 'yan ƙananan yara?
Haka nan muka yi ta yin kwanciyar da su ba. Wasu ma su yi zazzaɓi, mu tai wasu su taimaka su sai masu magani, a haka dai muka yi ta rayuwa.
Ina baki da wasu manyan ɗaya ne?
Ni kowa ban da shi, ban da ƙane, ni annan ga mahaihiyata, kuma mahaihiyata ta tsufa, ba ta da halin taimaka mani.
To baki da babban ɗan ɗa haka?
Ba ni da shi, wanga ɗaya ne guda gare ni. Ɗiyan duk rasuwa suka yi.
Mata
Waɗanga ɗaya Allah ya raya mani.
Shi wannan ɗaki, ko in ce wannan da mi kun kai wannan wuri da kuke kwana?
An ga wuri shi yaron ya sassamo ragga da ƙiraruwan abubuwa duk ya zo ya yi wanga azancin da gidan sauro duk ya sa ya kakkaɗa ya gyara shi.
To ina kayan amfaninku suke na yau da kullum? Kayan ku, suturunku?
To suturun mu ga suna tare da mu, da yake suturorin ma duk sai a hankali, kuma kayan mu duk mun sai da su wurin aikin gini.
To ga gini yanzu, shi wannan gini ɗaki nawa ne kun ka ɗauko?
To ciki da falo ne mun ka yi da bayi da shago. Dama na ce duk Allah ya ba mu wurin zama sai na yi shago na sa almajirai ciki ko karatu suna mana sadaka saboda Allah.
Ya matsayin gini yake?
Matsayin gini gadon ɗiya ne da Allah.
Ma'ana ya yanzu ga yana ga kamar an kai tsawo ne ko kuma me da saura yi?
Eh, katako aka so ɗaya da kwano da sauran abubuwan da za a ƙarasa musu.
Kenan in na fahimce ku kun kai tsawo ko ina zaun da aka so dai a sa katako da kwano kawai a buge kuna a koma cikin ɗakin.
Eh. Eh, mu koma ciki.
Idan mutum na son ganin ku, me a sunan wannan unguwa a cikin garin Gusau, jihar Zamfara?
Filin jirgi, police.
Kusa ga
Kusa ga sabuwar police da aka yi mana ta filin jirgi.
Nan kuke?
Nan muke.
Allah fara gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani suna ɗan suna Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
To mai girma ciyaman, ga waɗannan iyali ka isko a cikin wannan ɗan akurki za a kira, domin wannan ba za a kira shi ɗaki ba. A ya labarin su ya same ka, kuma me za ka ce a kansu?
To na farko dai, la haula wala quwwata illa billah, ba mu da wani ƙarfi ko iko sai abin da Allah ya yi. Aikin mu guda isar da saƙo ma al'umma, su kuma al'umma aikin su guda yi don Allah. A jihar Zamfara ƙorafe-ƙorafen wannan mutane ba su ƙarewa. A ofis ɗinmu duk mai ji ko mai gani ya sani, wato irin ƙorafin wannan mutane bai ma dubuwa sai dai mu kwatanta. So wannan bayan Allah suna cikin wata jarabawa wadda kowane irin ɗan adam yana ya faɗa cikinta, kuma wanda a cikinta ma sun fi yawa. Kasancewar marayu ne kuma ba su da galihu ko gata wanda ya wuce na Allah subhanahu wataala, shi yasa muka ga ya kamata mu shigo tare da Mai Biredi TV don nema musu ɗauki da gudunmuwa ga musulmin jihar Zamfara da nuna ga baki ɗai masu yi don Allah. Kasancewa ƙaɗiyanta duk mata ne sai namiji guda, kuma ƙarfin shi bai kai ba, kuma ga ɗan ɗaki na kwano Wanda yake tamfol ne da ragga aka zagaye ɗakin da shi, ciki suke kwana suna rayuwa, wanda wallahi mutum biyu a ce namiji ne maza masu ji da kansu masu ƙarfi, wannan ɗakin ya masu kaɗan. Ko da ma mutum guda bai samun walwala ciki ne ya ji daɗi ya miƙe wala ya yadda yake so. Yana kira ga al'ummar jihar Zamfara da musulmin duniya masu yi don Allah, musamman ma a ce yau ƙungiyar 'yan katako ta jihar Zamfara su ga wannan, suka ya kawo ɗauki na gaggawa da katakon da za a yi rafta, kuma wani mai yi don Allah ya kawo rufe wannan ɗaki. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara su sani Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasula. Yana kira ga mutane masu imani mu yi da'a ga Allah da manzonsa, shine kula da waɗanda ba su da gata. Kuma dukkan masu neman mu suna neman mu a namba 08132494755 ko a ofishin mu da ke Kambar Plaza a gaban Jari Bola kusa da Government House a cikin garin Gusau. Assalamu alaikum.
Mu hakika labarin waɗannan bayan Allah labarin ne matuƙar ma'an tausayi wanda ya kamata ce al'umma su shigo domin taimaka musu. Waɗannan bayan Allah, a wannan tsakiya ce mahaifiyarsu, waɗannan kuma yara su biyar ‘ya'yanta ne, wanda wannan shine namiji ɗaya tilo wanda Allah ya bata, kuma Allah ya ma mijinta ‘ya'yan ma mahaifin waɗannan yara a rasuwa, wanda kusan tun rayuwarsu sun rayu ne suna yawo a wurin haya, wanda bayan Allah mai rasuwa ɗan abin da yake da shi ya ɗan gado sun ka sai sun ka tara sun ka sai wannan hili, wanda sun sai hilin a shekara ta zagayo maganar kuɗin haya babu, sun ɗauko ginin kuma sun kai wani matsayi, sun kai inda ya kamata kwano ɗaya za a buga a yi rafta ba kwano, ba su da hali, kuma ga can gidan haya babu halin da za a biya kuɗin haya, wanda hakan ne yasa sun ka zo a wannan hili nasu sun kai wannan akurki, wanda ko akurkin kaji ya kamata a ce ya yi wannan zama a wuri mai wadi, amma dolen dole a wannan wuri suke rayuwa da ita da 'ya'yanta duka, wanda mutum guda kawai a ce kwana a wannan wuri to ba yiwuwa ya kwana, dole sai dai ya miƙe ƙahu dai. Haka suke rayuwa. Idan an yi ruwan sama dole sai su ta su yi tsaye-tsaye. Yanzu wannan zahin da ake yi, ko in ce wannan sanyin da ake yi, haka suke rayuwa a cikin wannan akurki. Ga ma soak away nan sun yi gehe guda, shi ma soak away saboda ba a riga an kaure shi ba ya sa dole ya faɗi ya rusga. Yanzu an ka ci gaba da ruwan sama gabaki ɗaya zai lalace. Wanda babban abin da a gurin su samu a ce ga ɗaki, sun yi ɗaki ƙwara uku ciki da falo da kuma ɗaki guda da kuma bayi, amma babu halin da za su rufe wannan wuri, wanda haka ne yasa sun ka je wasu ofishin mu sun ka isko mu koka mana halin da suke ciki, wanda mun ka ce masu su zo za mu ga halin da suke ciki, mu ga in sun cancanta masu bidiyo mu tallata ma al'umma su taimake su. Mun sani cewa da dama duk mun ka ɗora bidiyon al'umma kukan shigo domin taimaka masu. To waɗannan bayan Allah na ɗaya daga cikin mutanen da sun ka cancanci ku taimake su, domin yanzu haka halin da ake ciki waɗannan bayan Allah, halin da ake ciki waɗannan bayan Allah suna kwana a wannan wuri cikin wannan matuƙar sanyi da ake fama da shi. Garin mai son ya ga waɗannan bayan Allah zai iya zuwa a wannan unguwa ta hilin jirgi a cikin garin Gusau a jihar Zamfara, ko ya kira lambar waya kamar haka: 08069807496. Ga kuma wanda ke nesa yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah, zai iya turo tallafi ne asusun ajiyar mu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB, a mai lambobi kamar haka. Sorry. Zai turo tallafi ne asusun ajiya namu na banki mai lambobi kamar haka: 67 54 75 81, ko in ce 1011 a bankin FCMB mai suna Mai Biredi Media Consult. Mun sani cewa da dama da taro da sisi da naira naira da al'umma kan tallafa ma al'umma da su mukan haɗa, wasu a gina masu gidaje, wasu a sai masu hilaye, wasu ma a sai masu gidan, wasu kuma a hitar da su daga cikin ƙangin rayuwar da suke ciki.
Don haka duk abin da kike da shi kana iya bayawa domin tallafa mu waɗannan marayu, domin hitar da su daga cikin ƙangin rayuwar da suke ciki. Allah ba mu ikon tallafa masu. Ga da cikakken zantawar da mun kai da wannan mahaifiya da waɗannan jikoki nata da kuma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara.
Gabaki sosai.
A wancan na wadda take wani kira mutum ya ka wadda lokacin za mata zuwa tana tare idanunta, amma da an kawo shi
An ka samu kaya ba sai ga ta da gudu.
Ko yaran su dawo.
Wasu sun yi.
Sai ka zubo mata gala. Amina. A zubo mata gala da ƙosan rogon ki kai ma.
Ba damuwa. Wace ce ciki? Gaskiya ba da yau ba, bari sai da
Rana ce.
Za ga duk
An ka tashi.
Ka dan girma Allah, ni kai ne sai ma na riga na ta ci.
Ya dawo i da su.
A su gama aikin su kai.
Ba damuwa.
Ka dogo.
Ga cikin kama kaiwa.
Kai wai kai kana cin halitta mun ga yaji aka in makomiya
Wallahi ba kan dangala.
Da ina
Ya kai shi mata sai tana kirki. Ya kirki. Ya ɗebo rabi ya sako cikin.